Alaika bisalisa, alaika bisalisati. Kenan na hore ka da ta uku, shine alaika bisalisa. Na kamar in ce ma na hore ka da ta uku. Kenan kai ma daga yau ka riƙe ta uku, haka ake wani. Za mu je ta uku mu samu wacce ce. Me ya faru a nan shine taraqa a arabiyun, wani mutumin ƙauye ya zo shi sai ya ƙwanƙwasa babal Hasan al-Basri ƙa'ilan, sai ya ƙwanƙwasa ƙofar Hasan al-Basri ƙa'ilan, yana mai cewa. Da ya zo shi, ka san ka zo ka ƙwanƙwasa ƙofar mutum, ai zaka ɗan ce wani abu dan ya san ka zo, ko kuma ka kira shi. To da ya zo ya ƙwanƙwasa ƙa'ilan, yana mai cewa, kenan mai gidan zai kira sunan mai gidan. Sai ya ce mishi: "Ya Abu Sa'id, ya Abu Sa'id, ya kai Abu Sa'id." Sunan shi kenan Abu Sa'id, amma sai ya fara da ya, yana ya unida kenan, yana ce mishi: "Ya Abu Sa'id, ya Abu Sa'id." Falam yujibhu al-Hasan. Me za a wannan nuwa? Falam yujibhu Hasan, madalla.
Hasan.
Falam yujibhu al-Hasan, Hasan bai amsa mishi ba. Kenan ya ji amma bai amsa ba, saboda an ce ya Abu Sa'id, an bata wani abu, bai amsa ba. Sun matsaraka, sannan sai sake kwankwasawa saniyatan, karo na biyu, sai ce mi: "Ya Abi Sa'id." Ya sake cewa, me zai faru ana? Faraddal Hasanul Busari alaihi. Hasanul Busari sai ya maida mishi wannan kiran da ya yi, amma ba magana bai ci mishi, sai ya maida a gare shi. Me ya ce? Ta yi mani dakil, waye mai shigowa? Bai ce ba na'am, kawai dai amsa da ya ji an yi ta ɗaya an ɓata, ya ƙyale. Aka yi ta biyu, halau an ɓata, amma sai ya ce bari da yi magana, sai ya ce: "Mani dakil, waye mai shigowar?" Kaga ai ba amsa ba ce cikakkiya, ba amsa ba ce. Da ya ce mani dakil, waye mai shigowa, sai ya ce mishi: "Qul thalithata wadkhul, faɗi ta uku he ka shigo, dan da kai sarkin barna ne." Karon farko ka ce ya Abu Sa'id, ka bata na yi banza da kai. Na biyu ka zo ka ce, kenan dai dole san so kake ka shigo. Na biyu ka zo ka ce ya Abi Sa'id, waye wa mai shigo? Wani na ukun to he ka shigo. To menene na uku? Me ya kamata ta ce?
Ya Aba.
Ya Aba Sa'id, ya Aba Sa'id. Saboda mi ya Aba Sa'id? Saboda ya unida an ta zo ta, abin da yake zawa gurin bayan ta mansub ne, madalla. To shine karatun kawai. Yawwa, yawwa, to haka yake malam. Wannan shine abin da yazo shi, da yazo shi kawai ya Abu Sa'id ya ce mishi, eh, banza da shi.
Kenan wani kenan ko da su Larabawa ma na da suna yin wani ƙullun da na nahawu kuma haka.
Eh mana.
Duk da ma dai ka cewa yaran su ne.
Yo, ai yaran su ne, ka san menene? Yanzu ai yanayin yaran su ne yazo shi. Me yasa dama aka ce menene abin ga mawdu'in nahau? Ai kalimatul arabiyya mana, yanayin kalmomin Larabci. Ai dama an gine ta ne da yanayin yaran su Larabawa, da yanayin yaren Larabawa ne ake yi. Za ka yi kuma ka je ka halka yi Balarabe yi magana ka ci gyaran shi, ce ba haka ake faɗi ba a Larabci. Kuma an yawa garrama ma su ne suka ɓata yaran. In yi je gurin masana yare a ce mishi ba haka ne, wannan bakin ya yi gaskiya. Ai a bisa yaran su ne ake. To me yasa yanzu aka faɗaɗa kalmar yaran su? Saboda sanin yaran su da kyau yana taimakawa sanin saƙon Ubangiji da saƙon da Annabi ya zo da shi. To saƙon ku na Musulunci da ya zo shi cikin wannan harshen aka zo, to ku kuma ku je ku san wannan harshen sosai, sai ku zo ku fahimci karatu da kyau. Yanzu me yasa har duniya ta tashi jami'o'i ba a fasa karanta waƙoƙin su Imru'ul Qais, su Antara, su Zuhair, su da sauransu dai, su Nabiga Tuzubiya, duka ba a fasa karanta? Saboda me? Wani an yi shi Imru'ul Qais, in ban mance ba, bayan da ya mutu ma sai da aka shekara 82 sannan aka yi Annabi, amma har gobe ana karanta. Su suke kawo tsagwaron Larabci na da, wanda in ka iya su kuma sai ka zo ka samu damar da zaka fahimci gundarin, saboda Larabcin Qur'ani ya yi ƙarfin Larabcin baki. Su kansu Larabawan yi ake musamman me ake cewa, sai an zo an fassara musu. To wancan Laraba na jahiliya su suke kawa karin magana da salo da.